Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutunci. A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara ta 2023, mun sake lalubo Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben Maraban Nyanya, wanda yake a nan jihar Nasarawa. Kuma a al'ada mun saba duk ladi, ko kuma mu ce mun a al'ada mun saba duk sati in ya gabato za mu tuntuɓi Idris Ɓamɓarewa domin mu gaya wa duniya irin wasannin da ya haɗa ga masu sha'awar kallon wasan damben gargajiya. To a wannan rana mata Laraba, wato 11 ga watan 10 shekara 2023, mun sake lalubo Idris Ɓamɓarewa domin ku ji daga bakinsa. Wato Bahaushe yana cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa.
Barka da Aliyu Muhammad.
Idris Ɓamɓarewa, al'ada mun saba duk sati muna lalubo ka domin ka gaya wa duniya irin wasan da ka haɗawa 'yan kallon gidanka wanda suke a jihar Nasarawa da jihar Mina da kuma jihar Kaduna da kuma birnin tarayyar nan Abuja. Wannan sati ma duniya za ta so ta ji wanne wasa ka haɗa wa 'yan kallon ka domin ƙayatar da su.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ko da yaushe muna gabatar da sunanmu, sunana Idris Umar Ɓamɓarewa, a sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. A wasan da zamu yi a wannan sati, idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, a wasan da zamu yi shine wasan ɗan Aliyu na Arewa da shi da Garkuwar Yahaya Gurmaɗa, kuma wasa ne wanda ba a taɓa yin shi ba a Najeriya gaba ɗaya, da don ba su taɓa yin wannan damben ba. Sannan akwai wasa tsakanin Rabe Shagon Ebola da shi da Autan na Aisha. Wannan dambe an yi shi amma bata zo da kisa ba. Wanda
An yi shi ta zo da kisa, inda Rabe, wato a watan Aisha ya buge Rabe a satin da ya wuce, banda wannan satin.
Inda kuma shi Autan na Aisha ya ce yana son amma haɗa wannan damben. Aisha Rabe ya ce don Allah yana so a haɗa wannan damben saboda ya ɗauki fansa akan wannan damben.
domin ya nemi fansa
To dambe ne wanda zai ɗauki hankali, kuma dambe ne mai zafi, dambe ne wanda zai ɗauki hankali sosai. Sannan akwai dambe tsakanin Garkuwar Cindo da Dogon Messi, wanda shi ma mun haɗa shi za a yi shi. Dambe ne wanda muka ware dambe ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har dambe guda 30 za a yi, amma manyan dambe wanda za a yi na kuɗi wanda muka ware za a yi shine dambe guda uku. Kuma dambe ne kowane dambe ₦100,000 ne, kowane dambe ₦100,000.
₦300,000 kenan.
Eh, wanda kuma ya ɗauki nauyin wannan dambe shine Sardaunan matasa na Maraba kenan, ya ɗauki nauyin wannan wasa da za a yi.
Wato Alhaji Amadu kenan.
Alhaji Ahmadu Sardauna shi ya ɗauki nauyin wannan wasa da za a yi. Saboda haka ina kira ga 'yan kallo da kudu da arewa da Gurmaɗa su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa, saboda wasa ne na al'adarmu da inda za a yi nishaɗi, a yi dariya, wani gefe ransu ya ɓaci, wani gefe su ji daɗi. To inda wasan kuma zai ɗauki hankali shine ɗan Aliyu da bakin shi ya ce shi bai taɓa yin dambe da wannan Garkuwa Yahaya ba, amma shi dambe fa yanzu ya fito nema ne ko da wadawa a yi. To wa'annan su ne muke ɗaukaka, su ne jarumai na wannan shekara in ma sha Allahu.
Idris Ɓamɓarewa, shi Garkon Yahaya shi ne gwarzon wannan shekara wanda ya lashe mota a jihar Kano, kuma ga shi ta haɗo shi da ɗan Aliyu ɗan Shago. Ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren Jamus yake, shi kuma Garkon Yahaya na Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa. An yi damba a wancan satin tsakanin Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren Jamus. Damban nan ba ta yi gwani ba, gashi kuma ka sake haɗa wannan dambe. Me yake ƙayatar da kai ne, ko in ce me yake jan hankalinka irin wajen haɗa irin waɗannan wasanni wanda suke da ɗaukar hankali wa 'yan kallo?
To abin da ya sa muna yin abu ne wanda 'yan kallo suke so, saboda wannan wasa muna fariya ne da 'yan kallo. Duk wani alheri da ka gani da 'yan kallo ne, abin da suke so shi muke so. Kuma duk wanda ya buga wannan wasan zai samu wani abu wanda zai taimaka ma kanshi, ya taimaka ma iyayen shi, ya tallafa wa rayuwar shi. So duk wasan da ɗan kallo yake so shi muke so. Ai muna tambayan su menene ra'ayinsu, in suka gaya mana sai mu yi ƙoƙarin mu yi wannan abin da suke so din, shi yasa muke yin haka din.
Ganin cewa wato wannan lokaci gidan damben ka yana ɗaukar hankali, wato damben da kake haɗa yana ɗaukar hankalin 'yan kallo, inda 'yan kallo suke tururuwa domin zuwa wannan gidan damben ka na nan Maraban Nyanya. To misali, damben Rabe Bahagon Ebola da shi da wato Autan na Aisha, Damba ne wanda an yi shi, damban ba ta yi, wato damba ta yi kisa tsakanin Rabe wanda ga watan Aisha ya buge Rabe. Gashi ka ƙara haɗa wannan dambe, me ya ji hankalinka wajen haɗa wannan dambe? Shin masu gidajen Rabe ne suka ce ka haɗa domin ya ɗau fansa, ko kuma Raben ne ya ce ka haɗa wannan wasa?
Gaskiyar magana, daga masu gidajen Rabe har zuwa shi Rabe sun ce a maimaita wannan damben, saboda su wancan kisan ma bata kwantar musu da hankali ba. Su gani suke kawai buhu ya taka ya je ya zame.
Ana ga ture shi aka.
Yawa, to kuma duk abin da ya zo da kamar misali da ɗan matsala, to muna son a yi shi ya zama to live, an yi shi yadda 'yan kallo suke so. So kuma alhamdulillah, kamar shi Alhaji Aminu Mai Anguwa ya nuna cewa don Allah wancan sa wannan satin da ya wuce ma a maimaita damben, sai na ce mishi a'a, ya bari su huta. So za a yi da Dan Aliyu, shi kuma Rabe ya yi da shi Garkon Kurma, inda Allah ya sa shi Garkon Kurma an kira shi gida saboda yanayi na iyalai, ya je bai samu dawowa ba, sai ma sai wannan satin ya dawo. So sai muka ji baban nan. To yanzu dai damban da yan kallo suke so su gani shine damban Dan Aliyu da shi da Garkon Yahayan Tarasa, sai kuma damban Autan na Aishan da shi da Rabe Shagon Ebola.
Da Garkon Yahan Wato shi Rabe Shagon
Sai kuma damban Garkuwan Cindo, inda shi ma a Garkuwan Cindo yana neman fansa Da shi da Dogon Messi.
Wajen Dan Messi.
To sai muka ga me ya kamata mu yi, sai muka je aka gabatar da wannan magana ɗin wurin Sardauna, sai ya ce to shi ya ɗauki nauyin wannan damben. Shi ya ɗauki nauyin wannan damben, a zo a yi shi don a kwantar ma 'yan kallo da hankali kuma a musu abin da suke so. Sannan ina kira ga masoya kallon damben gargajiya, idan Allah ya kai mu a ranar mun je mun yi ta'aziyar marigayi Alhaji Kasim Mai Kasa.
Alhaji Kasimu Mai
Ina gayyatar Alhaji Tanko Darakta, shine shugaba na supporter na kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya. Za mu tafi tare da su, za mu yi tawaga da kuma Alhaji Yaya Kashi Ankari da baban nan kuzo, kowa zai zo da jama'an shi. Za mu tashi mu je mu yi wannan ta'aziyya din gaba ɗaya. Ina ganin masha Allahu duk wani supporter wanda yake ra'ayin zai je wannan ta'aziyya din a ranar Lahadi ana tashi dambe, za mu tafi gaba ɗaya mu je mu yi ta'aziyya. Saboda haka ina kira ga masoya kallon dambe su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa a Maraba idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, wato 15 kenan ga wannan wata, masha Allah.
Haka ne. Idris Ɓamɓarewa, masu yi mana magana ta wato comment a wasan da muke ɗauka a wannan gida suna cewa menene zai hana ya zama a tabbatar da gwani? Amma na tabbatar da gwani shine a shata layi a damben da ake yi, wanda in aka ga mutum yana yawan fita to an san cewa ba da ke so ba, shine ka'idar dambe. Me ra'ayinka ga wannan mutane da suke kawo ra'ayinsu a comment a yanar gizo?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na kara dawa Ali Muhammad. Masoya kallon damben gargajiya, akwai abin da nake so su gane. Sallake layi ba shine dambe ba. Ko da yaushe muna magana da su shugabannin harkar dambe, kamar mu kungiyoyi kamar su Mamman Bashar Nan Liti. Ai sallake layi point ne. Dan kallo bai zo kallon point ba. Damuwan dan kallo wani ya faɗi. Ko nashi ya faɗi ko kuma nashi ya buge. Ko ba gaskiya ba ne ba? Idan mun an ci gaba da shata wannan layin, abin mutum ya sallake, a bi ka ka sallake, a bi ka ka sallake, in ka sallake so uku, kaga a tennis ma aka tashi haka an cire ka. To idan haka za mu ci gaba da yi, wasan zai zama to bai da tsari, tunda kaga za a dinga bin mutum ne yana guduwa, a bi shi ya gudu. To kaga ba wanda ya naushi wani kenan, an tashi a fanza, ba a kalli komai ba. To abinda dan kallo yake so shi ba, dan kallo mugunta ya zo gani, ko ba gaskiya ba ne ba? Ka naushe dan dambe ya faɗi shine dambe, ko ba gaskiya ba ne ba? So abin da ya kamata kenan, mu kisa muke nema, ko kuma mutum a ragagaje shi ya tabbatar lalle ya fita da kyar. To abin da dan kallo yake so kenan. Amma in aka ce sallake layi ne, point ne, za mu dinga ƙirga point ne. Kuma akwai lokacin da muka yi wani damben kasa da na Nutrabol, mun yi irin wannan abubuwan wanda mun yi shawara da ni da Mamman Bashar Liti, wato sarkin ƙungiyoyin damben Najeriya. Muka duba cewa sallake layin nan ma idan aka ci gaba da yin haka, wani dan damben zai zo kawai ya tube da sunan shi dan dambe ne, ya ci gaba ana bin shi yana sallake layi.
Yana guduwa.
Sannan aka tashi, tunda competition aka sa, an sa ₦100,000, in ya ci gaba da sallake layin ba, wancan yana da 60,000, shi yana da 40,000. Kaga shi kaga ba taba shi ba, ya tashi da ₦40,000, me kenan aka yi? Amma in dai za a bi shi ko ya sallake layin, a bi shi, a bi shi, ko kan buhu aka buge shi kisa ne.
Ci gaba da
To zai gane cewa lallai ni fa ba amfanin ma yin wannan gudun, tunda ko an buge ni nan ma kisa ne. To kaga guduwan ma a wurina bai da amfani. Saboda haka mu abin da muke ma yan kallo, muna yi ne don a yi kisa, don kuma dambe ta yi zafi, shi yasa muke yin wannan damben.
Akwai gwani wanda yake a wannan gida, shine Autan na Aisha, wanda yake tun da ya zo gidan nan bai faɗi ba, kuma kana haɗa masa dambe duk lokaci ba kusan za mu iya cewa duk sati.
Me yake jan hankalinka wajen haɗawa Autan na Aisha dambe? Wasu mara fasa fahimta a yanar gizo sai su dinga cewa wai so kake a buge shi. Wani ƙarin haske zaka yi wa irin masu irin wannan magana ɗin?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu wanda bai faɗuwa a dambe. Autan na Aisha yau watan shi 3 ya ta sama na huɗu kenan bai faɗi ba. Kuma abinda mutane za su duba, kamar duk wanda ke kallon dambe a Maraba sama da shekara 10, Zayanu Argungun ya taɓa zama a gidan nan sanda ya shekara 1 da wata 9 bai faɗi ba. Sai dai ya je gida ya dawo, ya je gida ya dawo. Da lokacin da suka zo da su Muhammadu ya biyar, su Shagon Reza Bunza da sauransu. Ai shekara 1 da wata 9 bai faɗi ba. Wannan yin Allah ne. Mu ƙungiya ne, ba mu isa mu hana ɗan dambe faɗuwa ba, mu isa mu sashi ya faɗi ba. Faɗuwa na Allah ne. So sannan shi annan Autan na Aisha, Allah ya aje adadin ranar da zai faɗi. Allah ya aje adadin mutanen da zai buge. Tunda yanzu in da mu lissafa 'yan damben da ya buge wannan zuwan nashi, zan iya lissafa maka 'yan dambe kamar guda 20 wanda ya buge. Ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma shi bai faɗi ba. To wannan duka lokaci ne. Allah yana arawa bawa lokaci har zuwa ƙarshen shi.
Ai wasu suna cewa wai haɓu damban da kake haɗa masa sati ko so kake a buge shi.
A'a, ba wannan ba ne, muna yi ne don ya samu. Ai mu muka ɗaga shi, kuma duk wani ɗan dambe da ya zama wani, ƙungiya ita take ɗaga shi da makaɗa da kuma zan ce ku 'yan jarida, tunda ku kuna tallatawa ne naku, kowa yana da amfanin da yake badawa. Mu ma kuma muna tallatawa, muna kuma kuranta ɗan dambe, kuma muna kuranta ɗan dambe har inda ma bai kai ba mu kai shi. Kuma gaskiya ba ne ba? Sannan makaɗa su ma suna kuranta ɗan dambe har inda bai kai ba a kai shi.
Ya kai shi.
So abin da nake so mutane su gane, kowa da lokacin shi. Idan mutum na lokaci, a saya a mai addu'a, kuma a duba ƙarshen shi. Duk abin da ya yi farko zai ƙarshe. Kamar mu yanzu a nan jihar Nasarawa, an waye gari lokacin da su Kasimu Mai Kasa yake dambe, ai babu dan damben da muke da shi a jihar Nasarawa kamar Kasimu Mai Kasa, wanda ya je ya ci gwal, wanda mai girma gwamna Abdullahi Adamu ya bashi miliyan 1.500,000. Kuma alhamdulillah, Alhaji Kasimu Mai Kasa ya amfani da daman shi ya gina gida, wanda mu mun je mun gani, ya gina gida kayatacce, sannan ya je Makka, kuma gashi da iyalai, don mun ga manya-manyan yaran shi masu kai guda biyar ko shida. To dama abin da mutum yake so a dambe kenan. Idan ka samu, lokacin da kake samu ka yi amfani da samun ka, lokacin da ka samu ka yi gini, ka biya, ka samu ka je Makka, ka sayi mota, ka taimaka ma iyayenka. Kuma Alhaji ya kaso Mai Kasa duk yayi wannan. Abin da muke mai fata, Allah ya ji kanshi kuma Allah ya rahamce shi.
Abu na ƙarshe, Idris Ɓamɓarewa, wannan damba da ka haɗa wannan sati kusan damba ne wanda ke zai ɗau hankalin mutane. To damba ne ɗaya damban ba a taɓa yin sa ba, shine damban ɗan Aliyu ɗan Shago da Garkon Yayan Tarasa. Ko an taɓa yin sa dai ba mu gani ba. To idan akwai manyan mutane irin su Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Hakash Ankari, irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa, irin su Alhaji Baba na Yan Kuzu, irin su Sarki Ɗan Isa da dai sauransu suna halartar wannan gida. Me zaka ce musu a wannan sati?
Abin da zan gaya wa mai girma Alhaji Tanko darakta, ina musu godiya. Alhaji Haka Shankari,
Alhaji Aminu Mai Unguwa.
Alhaji Aminu Mai Anguwa, Baba na Alhaji Baba Gaba na Ɗan Kuzo, shi Alhaji Haruna ɗan Kasa Mai Gwari, da su Alhaji Yahaya.
Su Alhaji Mai Unguwa.
Su Alhaji Mai Anguwa, sannan da shi uban tafiya gaba ɗaya ma zan ce, ba shi Alhaji Tanko darakta. To abin da nake neman alfarma a wurin su, su ne iyayen wannan harka, kuma mu duk wanda yake son ɗan dambe zai zo ya amfani da kuɗin shi, matsoyin mu ne. Kuma muna masa fatan alheri da Alhaji Sa'idu Ɗakin Gari da Alhaji Babangida Katikan Maya Balwa, muna masu fatan alheri kuma Allah ya kara ɗaukaka. Abin da za mu gaya musu, mu kungiyoyi ne. Mu ƙungiya ba mu taɓa yin daidai wa ɗan dambe ba, kuma ba mu taɓa yin daidai ma supporters ba, kuma ba mu taɓa yin daidai ma wani ba.
Supporters.
Ko ba gaskiya ba ne ba? Muna son kamar yadda suke tare da mu haka, idan muka yi ba daidai ba su kira mu su gaya mana, in muka yi daidai su gyara mana, saboda su ne muka ɗauke su amma iyayen gida, tunda suna yi duk wanda zai zo alheri ma dan wasan ka ya maka yawa alheri, saboda don alherin nan shi zai sa ya zanna. Kuma gaskiya ba ne ba? Sannan mu ƙungiyoyin dambe, kamar tuntuni na sha in kira, idan mutane ba su manta ba, in suna bibiya na, na sha in kira in ce a kira mutane a zanna, saboda harkan da muke yi mu ƙungiyoyin dambe Akwai abubuwan da muka sa na son ra'ayi a zukatanmu, na son kai, wanda kuma wannan abin ba zai bullan mana ba. Zama za a yi kamar shi Alhaji Tanko darakta, na sha in kira tun ma ba a zo wannan matsayin ba, ya kira mu zanna, ya zannar da mu kamar gaba ɗaya, a fahimtar da mu. Saboda menene? Shi rayuwa duk hasada ba komai ba ne ba. Yau in kwanan kai kare ba shi ɗin kenan. Alhaji Kasim Mai Kasa, mun yi waya da Mamman Bashar Dan Liti, wanda ya gaya min cewa ya je Kano suna tare da shi, wanda shi Mamman Bashar Dan Liti shi ya kai shi ma aka bashi magani, kuma aka sa mai dokoki, akwai abubuwan da aka hana shi, amma da shi ke kwana ya kare babu wani kai. Wannan soyayya ne. Sannan tun da wannan abin yake faruwa, muna waya da Aminu Goje, muna waya da Mamman Bashar Dan Liti, duk babu wani matsala tsakaninmu da mu da shi, muna mutunci. Amma mutane za su ga kamar cewa akwai matsala tsakaninmu, don ina ganin wa'insu ma suna fitowa, wa'insu nuna suna goyon bayan wannan suna. To dukkan mu idan za mu haɗu minti 10 yayi yawa, ba mu da matsala da kowa, muna tare. Kuma sannan ita wannan harkar da muke gaba ɗaya akwai adadinta. Duk wanda Allah ya yi ranar da zai bari zai bari, kuma kar mutum ya ɗauke ta do or die, mu ɗauke ta cewa harka ne na neman abinci. Wannan kuma damban da suka fito da shi, mu babu wani ƙalubale da muke yi da su, ba wani abu ba ne ba a yanda suka ɗauko damben. Sannan kuma ba sun nuna babu mu ciki, kuma duk abin da aka nuna baka ciki dole ka nuna adawa, ko ba gaskiya ba ne ba. Sannan asarin da suka ɗauko ma damban mu, asari na in dai ina ciki, ko da kamfani ne suka zo da shi, zan ci musu gyara, saboda ba abin da suke so za mu musu ba. Dole mu ma mu kawo idea mu, tunda mu ne za mu yi, su ba za su iya yi ba.
Suke da bukatan ku ba kuke da bukatan.
Alhamdulillah, mu muna da idea da za mu ba da, amma akwai zama da za mu yi na musamman in masha Allah. Shi ma mun waya da shi Mamman Bashar Dan Liti zai zo, in ya zo za mu kira zama, kuma shi Alhaji Tanko director zai kira mu zama gaba ɗaya, duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya zai kira zama, za mu tattauna, kowa ya faɗi matsalolin shi, sai a wuce wurin. Saboda ai ba wanda muka so kamar Alhaji Kasim Mai Kasa, gashi yanzu Ubangiji ya karɓi rayuwar shi.
Ya karɓi.
To mu ma haka ne, wata rana idan ana zuwa makabarta da kai, wata rana wata rana kai ma da aka da aka yi. Saboda haka muna fatan alheri, kuma masoyanmu da wanda ma ba masu kallon damban ba ne ba, don Allah su taya mu addu'a, Allah ya kara haɗa kawunan mu. Saboda wannan harkar dai mu ne dai Hausawa ne suka bullo da ita, suka kawo ci gaban ta, har wayansu suka gani suna so. To abin da ya kamata mu zamanto sun siya maɗaurin kiɗa, mu zamanto uwa ɗaya uba ɗaya. Babu wata ƙungiya ni da nake adawa da ita tun Najeriya, wallahi ba na adawa da kowa. Ni dai na fi son a yi zumunci, wata rana sai labari.
To masu kallo, Idris Bambarewa kenan. Za mu ci a ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Idris Bambarewa, wato mai gidan damben Maraban Nyanya da kenan jihar Nasarawan Najeriya kenan muka gama tattauna da shi. Idan lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara neman Idris Bambarewa a wani sati domin mu ƙara kawo muku wasan da zai haɗa kuma a wani sati mai zuwa. Masu kallo, muna gayyatar ku wannan gagarumin dambe wanda za a yi ranar Ladi 15 ga watan 10 shekara 2023 a gidan damben Idris Bambarewa da ke nan Maraban Nyanya yan Tifa, wanda za a fafata tsakanin wato Dan Aliyu Dan Shago, Dan Aliyu Zaki, Dan Aliyu Ƙarfe da kuma gwarzon shekara Garkon Yayan Tarasa.
Masha Allah.
Sai dan mana za a sake maimaita tsakanin Rabi Bagon Ebola daga ɓangaren kudu da kuma wato Autan na Aisha Mai Zamani daga ɓangaren Gurmada. Masu kallo, muna gayyatar ku, sai kun zo.
Mun gode.